Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin halitta. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya karrama mu, ya mutunta mu da ba mu Alƙur'ani. Ya kissanta ya ba mu labari a cikinsa abin da zai gyara dukkanin halayenmu. Ina shaidawa babu wani abin bauta da haƙin ya cancanta a bauta masa ɗin sai Allah shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya. Ya mana bayani a cikin Alƙur'ani siffofin mai mulki, wanda shi mai mulki da shi ne ƙasa take gyaruwa, da mai mulki da ibada bayi al'umma take gyaruwa. Ina shaida lallai Muhammad bawan Allah ne, manzo ne na Allah, wanda fi kowa siffantuwa da siffar mai mulki na adalci. Ya Allah, kai tsira, kai aminci, kai albarka da kai ni'ima gare shi da alansa da sahabbansa da tabi'ai da duk wanda suka biyo musu da imani irin nasu a kowane lokaci. Bayan Allah, yau ina jin 13 ne ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1444, 2 ga watan 6 2023. Nasihar mu ta yau ko mawdu'in kudubar mu ta yau kamar ci gaba ne daga cin wacce gabata, waccan A ce, wannan B ne. Maudu'in shine adalci, shine ginshiki, shine babban abin da yake ba shugaba ya ci nasara a mulkinsa, shine asalin abin da zai taimaka wa shugaba ya ci nasara a mulkinsa. Allah ka taimake mu. Ya bayan Allah, ya ku taron al'ummar musulmi masu daraja, ku sani adalci ɗabi'a ce mai daraja, siffa ce babba a ƙauna a dukkan zukatan ɗan adam. Da adalci ne al'amura suke koma daidai asalin yadda suke. Da adalci ne al'umma suke zama cikin sa'ada da yalwa. Da adalci ne rayuwa take zama cikin daidai. Bayan Allah, da adalci ne shi ne kaɗai hanyar da yake kyakkyawar ƙulla alaƙa tsakanin al'umma da shugaba da waɗanda ake shugabanta. Da shi ne ake kyakkyawan jagorancin al'umma. Da adalci ne ake iya tsare haƙoƙin al'umma. Da adalci ne ake maiwa da al'umma darajarta da karamarta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lalle yana umartar ku da ku ba da amanoni ga waɗanda suke macancanta ita. In za ku yi hukunci tsakankanin mutane, lalle ku musu hukunci da adalci. Allah a wata aya ya ce, wa in hakamta fahkum bainahum bil qist inna Allaha yuhibbul muqsitin. Lalle za ka hukunci, to kai hukunci tsakanin kowanne ɗan adam da adalci. Allah lalle yana son masu yin adalci. A wata ayar Allah ya ce ku yi adalci, lalle fa Allah yana ƙaunar masu yin adalci. A wata aya ya ce wa tuqsidu ilaihim, ku masu mulki ku riƙa yin adalci ga waɗanda kuka yi mallaka, lalle fa Allah yana son masu yin adalci. Adalci bayan Allah shine babban abin da yake ginshiƙin inganta, shine babban abin da yake na ginshiƙin rayuwar al'umma, shine hanya ɗaya ta kawo tsaro, shine hanya ta ingantacciyar siyasa, shine abin da yake kawo nutsuwa cikin al'umma. Tun da daɗewa suna wata magana suna cewa wallahi ba za a taɓa samun adalci a cikin mutane ba face wannan al'ummar sai ta zamo mai arziki, mai kwanciyar hankali, mai samun ci gaba. Suka ce wallahi ba za a rasa adalci a cikin al'umma ba kowace iri face wani al'umma sai ta taɓe ta halaka. Adalci hali ne, siffofi ne na annabawa, siffofi ne na mutanen kirki. Bayan Allah, ya ku shugabanni, musamman shugabanni da aka zaɓa sababbi, na hore ku da yin adalci a mulkinku. Kuma adalci ne ya fara da kan kowane mai shugaba, ya fara adalci nan a karan kansa. Farko dai akwai wajibi kai adalci tsakaninka da Ubangijinka, ka ji tsoron Allah, ka kaɗaita shi a bauta, ka kuma yi wa manzansa biyayya. Wajibi ne kai adalci a karan kanka, wajibi ne kai adalci a cikin iyalinka, wajibi ne kai adalci tsakanin al'umma da kake shugabanta, kai gwamna ko ɗan majalisa ko shugaban ƙasa. Wanda kake shugabanta nan na kusa da kai ne ko a nesa ike da kai, ɗan abokinka ne ko kuma abokin tafiya ne da shi aka yaƙin neman zaɓe har Allah ya sa aka ci nasara, ko aboki ne na dangantaka na abotaka tuntuni, wanda aka yi muwafaka da shi ra'ayi ɗaya ne ko wanda aka saba wa ra'ayi ɗaya. Kai hatta abokin gaba na adawa mai zafi yana da rabo, yana da haƙƙi a cikin shugabancinka.
Dan me ba za a faɗa maka haka ba? Tare ku da Allah Tabaraka wa ta'ala ne yi mana wata magana bayyananna a fili, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist wala yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ya kira duk wani mai imani cewa lalle ku zama masu tsayawa da yin masu tsayawa saboda Allah, masu ba da shaida da adalci saboda Allah. Kada ƙiyayyaku, gabanku ko saɓanin ra'ayinku ko bambancin ra'ayinku da wasu mutane ya sa ku kasa musu adalci. Ku yi adalci, adalci ne shine yake kusa da kawo jin tsoron Allah. Shi sa ka lura kai shugaba da Allah ya baka mulki, gwamna ko ɗan majalisa, da ƙissar Umar bin Abdulaziz lokacin ranar farko da ya hau aka naɗa shi aka ayyana shi khalifa, wani yaronsa ya shigo cikin gida ya same shi ya haɗa kai da gwiwa a ɗaki, ya ce da shi ranka ya daɗe, ai yau ba ranar wannan bace, ya za in ganka cikin damuwa bayan yau ba haka ya kamata ka yi ba? Ya ce da shi kai can ka, bai zai sa ba zan yi damuwa ba, ba zan shiga cikin baƙin ciki ba. Duk daga baya duk duniyar nan kowa ina neman haƙƙi a kaina, ko na sani ko ban sani ba, ya rubuto yana neman haƙƙin ko bai rubuto ba.